Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuskuren wasu, kashi na 8. Kin ga rayuwar gidanku Maryam? Ba komai bace akan rayuwar gidanmu da ƙabilata. Da haka ki sa wa ranki rashin sanin asali na gata ne a gare ku da kuma kwanciyar hankalinku. Ba ƙalubalanta ka nake ba, amma dai ka san duk daren daɗewa danginka su ne ado ga gobar rayuwarmu. Na sani, amma wani adon guba ne a rayuwar bawa, komai nagartarsa. Mu bari Maryam, mu bar batun. Ya roƙe ta. A lokacin ta so ya bata labarin danginsa, amma ya nuna mata akwai sauran lokaci. Karan farko da sa'insa ta gindaya a tsakaninsa a zamantakewarsu. Rigima har gaban malam babba, malaminsu. Amma dai shi ma haƙuri ya bata, domin ya tabbatar mata da shi kansa wayar gari kawai ya ga taso a cikin almajiransa. Domin baya daga cikin waɗanda iyaye ne suka kawo shi. Ganin fushi ba zai kai ta ba, ya sa ta tattara ta haƙura, ta sauko, ta rungumi yaranta suka ci gaba da rayuwa. Yarinta da rashin sanin yadda za ta kula da kanta, musamman a matakin kwainuka, ya sa rayuwa ta so mai mata wahala. Hakan ya sa ta siya so mai mata kwaɗayin tazarar haihuwa, wanda ita kuma Maryam ta ɗauka ya so matsana haihuwa ne. Ƙiri-ƙiri ta fito ta nuna masa ba za su yi tazarar haihuwa ba. Shi kuma ya kafe akan sai ta yi. A nan ma sun so samun saɓani. Sai daga baya ne da ya zauna ya fahimta da ita dalilinsa, ta fahimce shi. Daga ƙarshe ma sai ta fahimci ashe ita yake son yi wa gata. Maryam, ba wai gudun haihuwa nake ba. Ina guje miki wahalar reno ne, musamman ke da kike yarinya. Shikenan baban Sumadu, na amince. Ki kira ni da Abu Sabon ɗina, ya wadatar. Ta yi dariya kawai. Washe gari ko ya ɗauke ta suka nufi asibitin Katsina. Tun shiga su garin ya fahimci da ta tsare gida. Ya san hakan yana da nasaba da kada ya mata batun zuwa gidan kakanta Baduku kenan. Don haka bai ma so mai mata batun ba. Suna nan zaune har layi ya zo kanta, ta miƙe ta shiga ofishin. Ba tafi minti 2 da shiga ba ta fito. Ta nemi ya shiga, suka shiga tare. Da sallama suka shiga aka amsa musu. Ka yi haƙuri, ta ce mana tare kuke, shi yasa muka nemi ganinka. Matashiya ta furta tana murmushi. Sanin ƙa'ida aiki ne shi yasa. Abokin aikinta ya taya ta. Ta siya kaɗa kai yana gamsuwa da hujjarsu. Da sani na za ta yi, ni na saka ta ma ta yi. Ko kana da hujja? Ƙwarai kuwa, Maryam ƙaramar yarinya ce. Sannan kuma duka-duka yaronta shekararsa 1.5 ta sake haihuwar wannan na bayanta. Ina guje mata ta sake maimaita hakan, shi yasa na ga ya dace a ɗauki mataki. Daga wani gari kuka zo? Saboda ta ce min daga wani ƙauye kuka zo. Kuma sai na ga kamar kai ɗin kana da alamun wayewa. Dr. Asiya, likita ko 'yar jarida? Abokin aikinta ya tambaya. Ta watsa mishi wani kallo, sai dai kafin ta sake magana wani masinja ya shigo kiranta daga ofishin ogansu. Tilas ta fita, amma kuma tana yi tana waiwaye, don ba haka ranta ya so ba. Abokin aikinta ne ya juya yana duban su. To kamar da yadda kuka sani, tsarin iyali abu ne mai kyau. Ko na ce ba da tazara a tsakanin haihuwa da kuma haihuwa. Sannan kuma shi bayar da wannan tazara yana da hanyoyi daban-daban. Ku sani ire-iren hanyoyin aiwatar da tazarar haihuwa na wucin gadi yana da alfanu da kuma haɗura. Maryam ta zaro ido. Ka ji ko? Ta faɗi tana ƙure shi da idanu. Shi kuwa gaba ɗaya ba ta ita yake ba. Ya ƙagu bar gurin saboda da ta Asiya. Baya muradin ta da ta same shi domin ya lura wani kallon ƙurilla take wa fuskarsa, musamman ƙasan haɓasa. Ras, gabansa ya faɗi, tana da tambarin da ke nuna ƙabila da ahalinsa. Ɗazun a sace kai kallonsa kanta ta haɓar, ba ƙaramin kaɗuwa gabansa ya ba saboda ganin irin nasa tambarin sak. Yana da yaƙinin ko ita wace ce a jininsa. Yi haƙuri ƙanwata, ai haɗuran ba irin wanda kike tunani ba ne, amma zan miki bayani dalla-dalla, idan bai gamshe ki ba sai ki sauya shawara. Sai dai bara na fara miki da shawarwarin. Kamar yadda aka san mace da jinin haila kowane wata, ƙyanƙyasar ƙwan haihuwarta ne ke kaiwa ga zubar jinin haila. Kowane wata, ƙwai ɗaya ke nuna daga jakar ƙwayayen haihuwar ‘ya mace. Idan ƙwan haihuwar ya gama nuna, sai ya ƙyanƙyashe shi, ya bi hanya zuwa mahaifa. Da zarar an ƙyanƙyashe ƙwan haihuwar mace, to lokacin cikar yabanyarta ya fara kenan. Ƙwan haihuwar mace yakan ɗauki kwana 3 zuwa 5 kafin ya isa mahaifa. A lokacin da ƙwan yake tafiya, shimfiɗar mahaifa za ta cika, ta fara kauri.
Don bayar da dama ga ƙwan haihuwar namiji sauƙin isa ga ƙwan haihuwar ‘ya mace. Idan ibadar aure ta faru a wannan lokacin, in Allah ya so kuma aka samu shigar ciki, shi kenan sai cikin ya kafa a cikin mahaifa, ya ci gaba da girma. Idan kuma ba a samu shigar ciki ba, ƙwan zai ci gaba da zama ne na tsawon kwanaki 3 zuwa 5 kafin shimfiɗar mahaifar ta narke, sai a fitar da ita tare da ƙwan. Wannan shine jinin haila. Idan mace ta tantance ranar da ƙwan haihuwarta ke ƙyanƙyasa, sai ta kiyaye waɗannan ranakun, ta ƙididdige ranar maimaituwarsa a kowane wata, don kaucewa ibada aure ko ɗauka wata hanya ta hana shiga ciki a waɗannan ranakun. Hanyoyin hana ɗaukar ciki kuwa muna da su da dama. Akwai allura, akwai tsinke, sai kuma ƙwayar magani. Allura akwai ta wata 2, akwai ta wata 3. Magani kuwa shi shan kullum ne, kuma a daidai lokacin da aka soma shansa ba a saɓawa. Idan 8 na dare aka soma sha, to kullum sai 8 na dare ɗin nan za a sha. Sai kuma tsinke da ake sakawa a damtsen hannu. Baya ga su, akwai hanyoyin hana ɗaukar ciki kamar lura da yanayin jiki ko al'ada. Wannan ya ƙunshi tsananta lura da sa ido ga canzawar yanayin jiki da ke bayyana a duk lokacin gabatowar jinin haila. Haka mace za ta riƙa lura har ta gano ranakun yabanyarta, waɗanda idan mijinta ya kusance ta a waɗannan ranakun, lallai za ta samu shigar ciki. Idan aka tabbatar da waɗannan ranaku, sai ma'aurata su riƙa tsallake waɗannan ranakun wajen ibadar aure, ko kuma su yi amfani da wata hanyar hana shiga ciki a waɗannan ranakun na cikar yabanyarta. Kiyaye canzawar ɗumin jiki. Mace a kullum za ta ɗauki ɗumin jiki da tsinken auna ɗumin jiki, wato thermometer. Ana ɗaukar ɗumin jiki ne kullum idan an tashi daga bacci kafin a sauka daga wajen kwanciya. Duk ranar da ta ga ɗumin ya ƙaru sama da na kullum, to ranar ƙwan haihuwarta na wannan watan zai ƙyanƙyashe. Canzawar ruwan maziyi. Mace za ta sa ido ga yanayin ruwan maziyinta. Maziyin da ke fita lokacin ƙyanƙyasan ƙwan haihuwa fari ne, mai kauri, mai lema, kuma mai lauɗi. Yana taimakawa ga yiwuwar haɗuwar ƙwan haihuwar mace da na namiji a cikin mahaifa. Amma maziyi kafin ƙyanƙyashe ƙwan haihuwa da kuma gab da gabatowar jinin haila mai launin ɗorawa ne, sannan ba shi da kauri kuma ba shi da lema. Sai dai yawan shan kayan ɗa'a da wasu mata suke yi yana iya sa yawan zubar ruwan maziyi. Da haka zai iya yiwuwa a tantance ranakun ƙyanƙyasar ƙwan haihuwa ta wannan hanya. Tsinken IUD don hana shigar ciki. Tsinken IUD wani siririn tsinke ne mai siffar harafin T. Yana da siririn zare a kowane ɓangare. Ana sanya shi a cikin mahaifar mace don hana shigar ciki, ko idan cikin ya shiga ya hana tsayuwarsa a cikin mahaifa. IUD iri biyu ne, akwai wanda ke ɗauke da sinadarin copper, wanda a hankali zai riƙa turara cikin mahaifa, ya hana ƙwayayen haihuwar namiji isa ga ƙwan haihuwar mace, ballantana har a samu ciki. Sannan akwai sabon samfurin wannan tsinken da ake kira da IUS. Shi kuma yana ɗauke ne da sinadarin 'yan matancin progestin, wanda shi ma a hankali sinadarin ke turara a cikin mahaifa, yana hana shigar ciki ko kafuwarsa a cikin mahaifa. Yana ɗaukan tsawon shekaru 2 zuwa 10 yana aikin hana shigar ciki. Ya danganta da samfurin da aka yi amfani da shi. Matsalolinsa. Babban matsalarsa ita ce, akwai yiwuwar a sami shigar ciki alhalin yana cikin mahaifa, wanda hakan na iya sa ciki ya zube lokacin da ya kai wata 4 zuwa 6. Zubar da cikin da ya kai wata 4 kuwa haramun ne a shari'a. Kuma akwai yiwuwar a sami tsirowar ciki a bayan mahaifa, wanda hakan zai iya zama barazana ga lafiya da kuma rayuwar uwar da ke ɗauke da cikin da kuma abin da za ta haifa. Yakan sa yawan zubar jini tsakanin wannan haila zuwa wata, kuma yana sa jinin haila ya ƙara yawa da nauyi. Akwai yiwuwar tsinken IUD ya lime a cikin mahaifa, kuma sinadarin ƙofa da ke cikin IUD yana iya huda mahaifa. Sannan yana iya sa yaɗuwar ƙwayoyin cuta a mara da 'yan matanci da mahaifa. Gaba ɗaya suka yi tsit, musamman Tasi da shi ya jagoranci zuwan nasu. Da haka jiki a sanye ya miƙa masa hannu. Dakta, ina ganin haƙura kawai, ya faɗi yana aje ƙwarin gwiwa a saitinta, don ya lura cewa sa kawai take jira. Take kuwa ya ga ta saki wata irin ajiyar zuciya. Tausayinta ya kama shi. Wato har ga Allah ba ta so, amma kuma tunda yana so ba yadda za ta yi. Sai ya so zargin kansa da kada ya shiga haƙƙinta. Tana da Asiya ya sa ya saurin tashi suka bar wurin bayan ya yi wa daktan godiya. Suna tafa tana kula da yadda yake ta waiwaye har da tuntuɓe. A haka suka hau Napep. Sai lokacin ta ga ya saki ajiyar zuciya. Ta yi murmushi kawai, a ranta tana ƙudurte duk ranar da ta shigo Katsina Sai ta nemi asibitin kuma ta nemi wannan baiwa Allah, don ta lura kamar kallon sani take masa. Ko bayan sun koma gida sai da ta yi masa ƙorafi. Abu Sabon, kamar matan nan ta san ka. Wace haka? Ta asibiti. Jim yayi, kamar kuma wanda aka mintsina sai ya hauta da faɗa. Ba don ta yarda da furucinsa ba na cewar irin 'yan matan nan ne masu neman mazan aure, ta haƙura. San ko kaɗan bata ji cewar Asiya ta yi kama da hakan ba, dan dai ya ƙi ya bata dama ne. Bata so hakan ba matuƙa. Wani tsoro na ɗarsuwa a ranta game da rayuwarsu. Sau tari idan ta yi wa Tasi magana ahali, takan ga canji a tare da shi. Baya maraba da hakan ko kaɗan. Amma shi ɗin gwani ne wajen nuna mata ziyarar dangin mamanta. Ya sha ɗaukata da kansa ya kai ta, duk da babu wata mutuntaka da suke samu. Mahaifiyarta ko babu damar ganinta ko kaɗan. Sau biyu suna haɗuwa a zuwan da suke yi da sallah. Lokacin Sauban na da shekaru 3, su Abdallah 1.5. Sosai ta zage ta zage ta tas tare da yi mata korar kare. Daga lokacin ta sake gina katanga mai tsayi a tsakaninta da mahaifiyarta. Gidansu kuwa takan je lokaci zuwa lokaci da ƙunshin alkhairinta ga mahaifinta. Matansa babu ruwanta da su, iyakarta da su gaisuwa. Tun daga rana aka rufe batun tazarar haihuwa, domin daga ita har shi ba su ce za su iya ba. Shekarar baƙin ciki. Suna shekararsu ta 3 da aure, gwanin ban sha'awa. Rayuwa ta miƙa sosai, suna kula da junansu. Lokaci zuwa lokaci ta sikance mata zai je gida, amma bai taɓa karambanin ya je da ita ba. Ita ma bata taɓa nuna masa tana son zuwa ba, tunda ta ga baya so. Ta rungumi yaranta tare da mai da hankali kan sana'arta. A shekarar ne ta siyi abin da ya ƙara ƙima da mutuntakarsa a zuciyar Maryam. A asirce ba tare da saninta ba, ya tara kuɗinsa ya shiga cuku-cukun nema mata gurbin zana jarabawa. Sai da ya gama komai sannan ya sanar da ita muradinsa na sanya maida ta makaranta. Ba ƙaramin farin ciki ta yi ba. Mafarkanta da take tunanin ba za su samu a gare ta ba, ashe suna tafe. Cikin ikon Allah ta zana jarabawa, sakamako ya fito, kuma tana cikin ɗaliban da suka yi nasara. A lokacin an samu wayewa sosai a ƙauyensu ta fannin karatu. Da kansa ya nema mata gurbi a wata makarantar matan aure ta yaƙi da jahilci, wadda suke ɗaukar masu matakin karatun firamare kamar ta. Kasancewar akwai ƙwararrun malamai masu tsayawa tsayin daka, duka shekaru 3 kowane ɗalibi yake yi, sai su zana jarabawan NECO da WAEC. Maryam ta dage sosai ta mai da hankalinta kan karatu. Cikin tsakanin ne mijinta ya gina musu gida madaidaici nesa da unguwarsu, domin wanda suke ciki na malamansu ne. Gida ya masha Allah, ginin bulo da bulo, ya sha shafe da siminti mulmul. Su mama su maye ba ƙaramin baƙin ciki suka yi ba, domin dai Maryam bata rasa komai ba sai ma ci gaba da ta samu. Haka suka tare suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu, sai ya zama ta nisanta kanta da gidansu sosai tun daga lokacin. Ba ta zuwa kwata-kwata. Tun wani zuwa da ta yi aka ji wa Madu rauni, kasancewarsa yaro mai naci da kafiya idan ana faɗa da shi. Amma lokaci zuwa lokaci takan samu aikin gaisuwa daga bakin mijinta, in ji mahaifinta. Babi na 10. Asiya, ba na son wasa. Kina so ki ce min wannan mutumin da ya fita a wannan rana kina da alaka da shi? Haka nake tunani, dakta. Sai dai shegen karambanin ka ya ɓata min komai. Wannan dogon bayanin da na gargaɗe ka yi wa duk wani mai yunƙurin yin fulanin, musamman mutanen karkara da ba sa bambance fari da baƙi. Look Asiya, menene aiba akan abin da nai? Wannan fa shine ka'idar aikin. Yanzu idan wata matsala ta taso kuma suka yi kuka da mu fa. Idan muka riga muka yi musu bayani, shikenan an wuce wurin. Sai mu ɗora mutum akan shawara ko magani. Allah ko? To wallahi ka kiya ranar da zan kai ƙararka gurin darakta. Ta faɗi tana karkaɗe files ɗin gabanta, zuciya tana mata ƙunar ta ga samu ta ga rashi. Duk da ta san cewar nasararta, har da kiran da daraktan ya mata, amma ta yi takaici matuƙa. Tabbas duk inda wannan bawan Allah ya fito, tsatsansu ne. Sai yanzu ma take takaicin me yasa bata shammace shi ta yi masa hoto ba. Ko bayan raina kusa a ranku ina da ɗan uwa wanda wata ƙaddara ta shata mana layi a tsakaninmu da shi. Abin da mahaifinsu ya sanar da su kenan a wani mitin da suka gabatar na ƙarshen shekara. Wayarta ta yi ƙara, ta sa hannu ta ɗaga. Anti, wallahi na gaji. Samir duka na yake kamar jaka. Sai dai haƙuri Fatima. Ai duk wanda ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Kuma wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Ko da Samir ya fito gidan nagarta, ai kin san ɗabi'unsa, kin san waye shi. Babu yadda ba a da ke ba ki bar shi, kika shafa idanunki ƙwallon audu. Yawo kuwa babu inda ba ku zaga ba shan ice cream a garin nan. Ke kina ganin wayewa ce. Yanzu wa gari ya waya. Ta furta tana mai jin tsananin ƙunar zuciya tare da jin zafin ‘yar uwar tata, Wadda a baya ta mayar da ita abokiyar gabarta don kawai tana faɗa mata gaskiya. Anti, yanzu kinga akwai abin da zan yi mai muhimmanci, sai an jima kawai, ta faɗa tare da katse kiran. Wani kuka mai cin rai Fatima ta saki yayin da wata irin nadama ta dabaibaye ta. Bangaren Asiya kuwa tausayin Fatima ne ya lulluɓe ta, sai dai ba ta son ta nuna mata hakan, domin ba ta son ta bata ƙofar da za ta zama dalilin ka mata ƙorafin matsalar gidanta. Kowa ya ji da tasa matsalar, ita kanta ba tsira ta yi ba. Maryam ta ajiye komai a gefe ta rungumi yaranta yadda ya kamata. Lokuta da dama idan ta siya daga aiki, musamman ranar Juma'a, yakan sanar da ita, "Maryam, baba ya ce na gaishe ki." So tari idan ya sanar da ita hakan murmushi kawai take, ko kuma ta furta, "Abu sau banban da zolaya." Abin na bata mamaki. Ta san babansu baya sakewa da mutane, bare kuma a ce siriki wanda ya kasance ta ɓangarenta. Sai dai takan amsa ne tare da ajiyewar ranta cewar dan kawai ya faranta mata ne yake aikata hakan. San bata san cewa wannan duhun na gidansu ya soma yayewa ba ta hanyar haziƙin miji irin nata. Kwance tashi babu wuya a wurin Ubangiji. Maryam tana zaman ta lafiya, ta siya tsaya musu daidai gwargwado yana kamantawa, mutum mai zuciya da neman na kansa. Sai dai magana dangi ne baya buƙata daga gare ta. Abu ɗaya ta sani, shi ɗin ya jibanci buzayen ƙasar Nijar, saboda yanayin Hausarsa, haka kuma shigarsa da mu'amalarsa da shayi ko da yaushe. Sai sunan garinsa da ta riƙe, shi ma hana rantsuwa, a rubuce ta gani a cikin littafin da yake yi wa ɓoyon amarya. Kuma tun daga ranar ya mata iyaka da ɗaukar littafin da ta gani a ciki, tare da kakkausan murya ya mata kashedin matuƙar ta ƙara ɗaukar masa littafi a bakin aurenta. Lamarin ya matuƙar girgiza ta, mutumin da ko faɗa baya yi mata, shi ne hadda saka sharaɗi. Don haka tun daga rana ta ɗora littafin karan tsana, ko ta gan shi ajiye ba ta dubansa, domin ta lura da mugun ɓoyen da yawa littafin, wanda baya ɗauko shi sai ya je garinsu ya dawo, shi ma sai cikin dare sahu ya ɗauke. Don haka ta tattara ta watsar da lamarinsa ta rungumi rayuwar 'ya'yanta. Duk yaran ya saka su a makaranta, Sauban mai shekaru 7, sai Madu mai shekaru 5 da watanni. Akwai soyayya da shakuwa a tsakanin yaran, ga su da wayo da shiga rai. An gina su kan ƙaunar junansu sosai. Ɗaya baya iya mallakar abu ba tare da ya mallaka a ɗan uwansa ba. Kwance tashi asaran mai rai, sai ga su Maryam an zana jarabawa kuma ta fito da sakamako mafi kyau fiye da na kowa. Da haka makaranta ta shirya taro na musamman tare da yi musu kyaututtuka ita da ire-irenta. Taron da ya haɗa manyan mutane, a wurin ne mai garin ya miƙe bayan dogon jawabi ya nemi alfarman Maryam da abokan karatunta kansu dage gurin ganin sun tafiyar da abin da suka samu ta hanyar da ya dace. Wato su zamo ɗaya daga cikinsu na bayar da gudunmawa ga ƙananan makarantun firamare na karkara. Ranar Maryam ta yi kukan farin ciki da na baƙin ciki. Zuciya tana kwaɗaita mata ina ma mahaifiyarta za ta zo ta ga yadda ta zama. Walima sosai ta siya shirya mata, ta gayyato ƙawayenta aka sha shagali. Sai in na sumaye ma sun zo, sai dai kamar su cinye ta don baƙin ciki. Hasali ma ba su tsaya sun karɓi kayan da aka raba ba, musamman yadda suka ga Maryam cikin shigar alfarma da kece raini. Haka kuma Tasina ta nan nan da ita, da inda ta saka ƙafa yana biye da ita, gwanin ban sha'awa. Da yamma suka shirya zuwa gidan mahaifanta. Tana jin ba za ta iya raba farin cikin nan da iyaye na kewaye da ita ba kawai, har da shi, domin shi ɗin wani jigo ne na rayuwarta, kuma ko babu komai zuciyarta tana faɗa mata ya fi mahaifiyarta, tunda ya rayu tare da ita ko da babu kulawa. Wani sashi na zuciyarta kuma yana tunatar da ita baƙin cikin da za ta kwasa, amma tana dannewa. Bata manta yadda Mama Sumaye ta haɗa mata gungun mata a gidan sunan ‘yarta Barira ba. Suna aibanta ta, suna faɗin karuwanci suke zuwa. Kasancewar zawara sun fi yawa a makarantar tasu. Ranar ta yi kukan baƙin ciki sosai, duk da ta zage ta mayar masa da martani. Kuma daga ranar ta yi wa kanta shamaki da duk wata sabga da ta san za ta haɗa su da matan gidansu. Daidai lokacin da ya sauke ta akan mashin ɗinsa, ta ɗaga kai tana kallon ƙofar gidan da take tantamar gidan da ta yi rayuwa ne. Sai dai tun kafin ta samu zarafin magana, ta hango babban yayansa na shiga gidan. Da haka ta amince nan ne. Jiki a saɓule ta bi shi a baya suka shiga. Nan ta sake cika da mamaki. An gyara gidan, an shafe shi da siminti sosai, an yi masa fenti. Daga ciki kuwa an gyara duk wani ɓangare-ɓangare da ya samu nakasa a cikin gidan. Ba ta ƙara cika da mamaki ba, sai da ta ga yaran gidan tsaf da kayan makaranta. Ta limshe ido, hawaye yana kwaranyo mata. Wannan sauyin take buri. Wannan canjin take muradin gani a cikin ahalinta. Ashe za ta gani kafin mutuwarta? Amma menene jigonsa? Ya aka yi hakan ta kasance? Maimakon rige-rigen ɗaukar talla, yau 'ya'yan gidan suna rige-rigen tafiya makaranta.
Ta rasa da wa za ta raba wannan farin ciki. Ta damƙe hannunta cikin na Tasi, tana son gwada masa yanayin da take ciki. Karaf suka haɗa idanu da Mama Sumaye. Ta ɗora hannunta a ka tana kwantsama wani sallallami. Na shiga tara ni Sumayyatu, me zan gani karuwanci da safiyar Allah? Kankace kwabo, sauran matan gida sun yi wa wajen tsinke. Dose ta muzanta, ga hannunta cikin nasa ta kasa cirewa. Jikinta har wani rawa yake tsabar takaici da ɓacin rai. Ganin yanayin da take ciki ya sa ta ya ƙara riƙe ta sosai. Ta cikin idanunsa take hangen ƙarfin gwiwa da jajircewa. Don haka tuni ta koma daidai bayan ta aro juriya ta yafa. Sum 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 matan suka bar wajen, tana raka su da ido har suka shiga sashen da take da tabbacin sashen mahaifinta ne. To, ko me ya kawo wannan sauyi a gidan su Maryam? Gaskiya ni ma zan so sani. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.